To jama'a, yau fa Jamhuriyar Musulunci ta shiga rumbun Haibar. Yau fa makamin fa ba irin na kullum bane. Yau ta shiga rumbun Haibar. Wannan makamin da kuke gani hatsabibin makami ne, kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara aiki da shi yau. Yau ta ɗan leƙa daga cikin dubunnan rumbun makamanta, yau da Haibar za ta yi amfani. Jama'a, idan mutane ba san Haibar ba, makami ne wanda idan ta harba shi sai ya fita ya bar sararin duniyar nan. Shi idan aka harba shi miƙewa yake yi sama, sai ya bar sararin samaniyan nan, sannan kuma zai seto. Idan yayi kwana ya dawo, duk inda aka seto shi to babu abin da zai tare shi. Jama'a, yau Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi. Yau canjin ba irin na jiya bane, ba irin na shekaran jiya bane, kuma ba irin na kwanaki 3 bane da suka wuce. Yau canjin ya wuce misalin mai misali. Duk lokacin da suka zafafa kai mata hari, to duk lokacin za ta canja, kuma haka kullun za ta yi. Iya adadin matsawarsu, iya adadin canjin makamanta. Yau wannan fa za a yi gyara fiye da kuke gyara. Yau wannan babban birnin Tel Aviv ba a magana shi, dodon Golan Heights ba a magana shi, Golan Heights ba a magana shi, wato su Haifa da su Kiriya ba a magana shi, area West Bank wanda ƙasar mamaya ta mamaye ba a magana shi. Wannan makamin da kuke gani shi ba wai irin wanda aka yi amfani da shi jiya bane, kuma ba wanda aka yi amfani da shi shekaran jiya bane. Haibar kenan. Yau ta buɗe rumbun Haibar, kuma gobe idan suka canja za ta canja. Lokacin da suka yunkura, a lokacin ita kuma take canjawa. Wannan makami ne wanda ba a duniyar nan babu wata rada da za ta tare shi, babu wani iya kariya ko Iron Dome ko kuma rada wacce da American ta ƙirƙira, wadda ƙasar mamaya ta ƙirƙira da sunan da za ta kare shi, babu shi. Shi idan ya taho sai ya daka, kuma idan ya daka sai ya yi tafiya mai tsawo a ƙarƙashin ƙasa. Yau fa canjin sai dai kawai a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai a yi ta salati. Sun matsa, ta matsa, amma fa nata ne yake nasara. Daidai lokacin da suka haukace, suka rasa ma ina za su kama, ta ƙasan za su fito ne, makaman za su yi amfani da shi ne, jirgin ruwan za su yi amfani da shi ne, a daidai lokacin da Allah yake ta bata nasara, take kakkabar da jiragen ta ruwa, take kakkabar da sojojin da suka turo ta ƙasa, take kakkabar da jiragen ta na sama, ita kuma take harbawa kuma yake shiga. Yau wannan kowa ya gyara jawalin shi. Yau wannan a ci gaba da addu'a fa, akwai aiki, kuma idan ta canja za su canja ne. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu.
Wanda za su ƙyale. Yanzu abin da yake faruwa, na san ɗan uwa ana bibiya, ana jin irin wanda yaƙi da yake ta faruwa, da fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa cikin nasara da izza ta musulmi. Yanzu abin da yake faruwa tun daga lokacin da yaƙin ya fara zuwa yanzu, alamar cewa su Isra'ila, wato Yahudawa da masu goya musu baya, suna samun wata nasara. Ba wai nasarar sun kashe wani, sun kashe wani ba, ba wannan ita ce nasarar da mu ke ganin suna samu ba. Nasarar da suke so su hargitsa Gabas Tsakiya gaba ɗaya. Hargitsa Gabas Tsakiya shine waɗannan mutanen ƙasar Iran da suka yi amfani da su a baya wajen rusa sauran ƙasashen musulmi, game da muka faɗa a wancan bayanin. Suka yi amfani sun dinga wanda ta harba Isra'ila. Larabawa da tun lokacin da abin ya taso su suke ta kai kawo kan cewa kada a yaƙin nan, ba sa san shi. Game da nace yaƙin nan su za su fara cutuwa kafin ma wani, kafin wani a duniya ya cutu, su za su cutu. Su suke makotaka da wannan ƙasar, ƙasa ce kuma babba ba karama ba. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Ministan harkokin ƙasar Saudiya fitowa ya ce ba za mu taɓa yadda a yi amfani da sararin samaniya ba a Iran hari. Abin da ya faɗa ke. Kuma ba wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen da aka yi amfani da ƙasar wajen kai hari, babu. Ba dalilin kuma zai sa ita ci gaba da kai musu hari. Yanzu ina fito wanda naga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ga duba ita ma Turkiya sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda dai suke da ku jefa makotan ku makamai, su ma su hasala, kila su ma su ce za su mai da martani kamar yadda Qatar ta fara. To shikenan, Isra'ila ta samu waɗanda su ta yaki. Ina riba ana? Babu ita, babu ita. Saboda haka tausayin da za ku ki samu daga 'yan ƙasashen da cewa ana tausayawa cewa wani babban azzalimi yana zalunta, to shikenan ya tafi, tunda kuma kuna kan mai uwa da wabi a ƙasashen su. Ku ce kuna harban wasu abubuwa na maslahohin Amerika a gurin, duk wannan magana ce, saboda ba daga wannan gurin ake kawo muku harara ba. Ba wani harbi da aka yi da ƙasar Saudiya ya tafi Iran, babu. Ba a yi amfani da airspace ɗin Saudiya aka kai hari ba. Me yasa za a jefa wa Aramco makami? Me yasa za a jefa wa kamfanin man su makami? Kaga wani abu ne na tsokana a tunzuro su ma su ce bari to su ma su ɗau matakin kare kansu. Kuma dole ne su ɗau matakin kare kansu, ba za su zauna a ta harbo musu abin nan ba. An harba a airport, me ya alaƙar airport da maslahar Amerika? Duka wasu gine-gine da suke ƙasashen nan ba da kuɗin Amerika aka yi su ba, da kuɗin ƙasashen aka yi. In kuma kuka rusa kuka lalata, da kuɗin ƙasashen da za su gyarawa. Amerika ko gezau ta zo da manya-manyan jirage, me ya hana ku jiragen ruwa? Me ya hana ba za ku sa ƙarfin ku akan jiragen ko ku ta harba Isra'ila? Ai ta fi jin cewa an harba Isra'ila, ta fi jin haushi akan ku harba a wata ƙasar Larabawa.
To malam, tun da ka zo da magana a siyasance, ya zama dole mu baka amsa. Kamar yadda kai addu'a cewa Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, Allah ka bawa ainihin al'ummar musulmi nasara, Allah ka ba su nasara dan darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma magana ta biyu ita ce, Duk duniya an yi shaida, kai mai saurare na da kuma shi malam, Ubangiji Allah ka sa wannan bidiyon ya isa a gurinsa, ya ga wannan bidiyon dan hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko, tun kafin daular musulunci Iran ta fara kai dukkanin wani hare-hare a ɓangaren yankin Gabas ta Tsakiya, Gulf kenan, su ne waɗannan ƙasashen gabaki ɗaya, sai da ta sanar musu, kuma sai da ta nuna wa duniya cewa dukkanin wata ma'ajiya wacce ainihin Yahuda da Nasara suka yi ajiya a wannan gurin ba sai ta kai musu farmaki. Sannan kuma duniya ta yi shaida dukkanin waɗannan guraren da aka kai waɗannan farmake-farmaken gabaki ɗayansu kafatanin su kankan Yahuda Nasara ne a gurin. Sannan kuma Isra'ila da ake magana ta kai mata hare-hare ya dabannan abin missile na fashewa ta kai mata. Sannan kuma magana ta biyu ita ce akwai jirage wanda suka faɗo daga sama guda 27 wanda BBC ce da ma ta fara wallafa wannan labarin. Jirgi guda 27 wanda suka faɗo a ainihin yankin Kuwait. To waɗannan jiragen daga ina suka tashi? Sun taso ne sun shigo cikin Kuwait ko kuma a sun fito daga cikin Kuwait ne za su tafi zuwa daular musulunci? Amsar ka ba mu ita mana, akramakallahu. Sai mu dawo ɓangaren Turkiya, ɓangaren Erdogan kenan ko? Lokacin da ake cin mutuncin al'ummar musulmi a cikin Gaza, a cikin Palestine, ana kashe su, ana kashe ƙananan yara, ana rugurguza musu gidajensu, wace daula ce a cikin dukkanin daular musulunci ta fito ta yi magana? Ka ba mu wannan amsar mana. Banda daular musulunci Iran, su ne suka fito suka yi magana akan cewa abin nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan ba za su sa ido su ga ana ciwo al'ummar musulunci mutunci suna gani sun sa ido, wallahi ba za su bari ba. Sai kuma da suka ɗauki mataki akan abin, suka rinka kai missile ma za suka rugu-rugu da Tel Aviv da Isra'il ɗin gabaki ɗayansu, har aka samu Allah ya sa aka dakatar da wannan abin, aka tafi wani abu wai shi huduna. Sannan kuma ka ɗauko min ita Turkiya. Wani irin ƙarya ne Erdogan bai ƙasar duniya ba cewa ga jirage nan ya turo, ga menene ya turo, abinci ma ƙarya? Duk muna da bidiyon faran kai daɗe, duk muna da bidiyoyin fa. Ga abinci ya turo, ga wasu jirage kaza sun turo, ga me, duk ƙarya ne magana ban. Wannan ma zaman da aka ce za a yi na farko da a ƙasar za a yi, daular musulunci ta ce ina waɗannan mutanen munafukai ne. Ta kai farmaki a ranko, mai ta samu a cikin arankon? Ta kai farmaki a zuwa airport, mai ta samu a airport din? Abin da zamu yi kanmu tambaya kenan. Mu yanzu ba gajoji bane ba, mun fita, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko a waɗannan al'ummar da suke gaban ka, na rantse da girman Allah, ko waɗanda sun ji maganar amma sun san ba daidai ka faɗi maganar ba. Wallahi ko bashin rantsuwa ba zan yi ba, akara maka Allah. Sannan kuma kada mu manta, a kwanan nan yau ko shekara ba a yi ba, ba a yi cikakkiyar shekara ba, Donald Trump how many billions ya je cikin ƙasar ya karɓa a waɗannan ƙasashen guda huɗu. Duk duniya ta shina, ba wai daga bakina ba, akwai gwagilan hannun ku wannan sai su gyara. Tun da ai dama suna da kuɗin kuma sun dogara da shi, gashi yanzu ba abin da ya musu. Duk duniya ta san da wannan, a karamakan lau. Kuma ko ɗan jinjirin da aka haifa yau ya san da cewa ƙasar Turkiya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da suke cikin NATO, tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen. Saboda haka dan daular musulunci ta kai mata farmaki, mu a gurinmu za mu iya farin ciki. Ina ta kai wa farmakin tukunna? Abin tambayar kenan. Ina kuma ta samu? Ina kuma wannan farmakin ya je mata? A ina ya jira a gurin? Kuma albishirin ku al'ummar musulmi baki ɗaya, ku ƙara farin ciki da wani abu. Yau da jiya ni ɗan Kano State, ɗan cikin makwarari, ɗan cikin makwarari, ɗan lokon sharfaɗi. Jiya ina ɗaya daga cikin mutumin da ya zauna a gurin wannan taron da aka yi tsakanin Russia da Amerika, wanda cewa daga yau an yanke wannan tsarin na harba manya-manyan makamai, kowace ƙasa tana da dama da za ta iya harbawa. Russia ta fito ta ce ba ruwanta. Duk sun muku ma happy Ramadan ko? Ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandan sojojin ainihin Russia ne ya muku farin ciki na azumin da kuke yi. Yan sun tabbatar wa da duniya duk, ku je ku binkita duk maganar da na gaya muku, ku je ku binkita, ku binkita a labarai. Yanzu yarjejeniyar an yanke ta, to kun ga yanzu ne ma za a fara yaƙin. Sannan shi kuma dama Putin abin da dama ya tsaya masa a rai ina ne? NATO. To yanzu NATO an riga an gama da ita. Munafukan da suke cewa Russia da China sun ƙi shiga cikin wannan yaƙin, to yanzu ne za su shiga cikin yaƙin kace kace. Sannan ƙasashen Larabawa, ba ma daga bakinka ba, sun tabbatar da cewa ainihin waɗannan Yahudawa da Nasaran munafukai ne.
Sun cutar da su saboda ba su masa sun haɗe kansu ba. Kowace ƙasa sun raba ta, kuma sun ajiye business ɗinsu a cikin waɗannan ƙasashen. Daga baya kuma da abin ya faru, ga baki ɗaya suka tattare da gurin, sai suka koma kan Yahuda, su suke taimakawa, ba ƙasashen musulmi ba.